Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna In Ka Ƙi Ji Ba Ka Ƙi Gani Ba, wanda Zainabu Lawan Brigade ta wallafa. Masu sauraro suna biye da mu, mun kwana ne inda muka ji ana fafata tsakanin Safina da Alhaji Nura. Tuni ya kiɗime, gumi ya jiƙa shi sharaf, idonsa suka kaɗa suka yi jawur, muryarsa na rawa ya ce, "Haba Fina, me yasa baki sanar min da wuri ba? Idan ya so sai na samu babba na kaina." To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel masa sai kun ji. Na ɓoye maka ne saboda ina son na kashe wutar da kaina, kuma ina gudun ɗaga maka hankali yasa na ƙi faɗa maka. Yanzu haka har sun kawo kayan lefen su, kuma suna shirin ɗaura min aure ne nan da sati 4 masu zuwa. Lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya faɗa a wauce. Ita kuwa Safina sai ta ƙara rushewa da kuka. Cikin ƙarfin hali ya shiga rarrashin ta, ɗan yi shiru kafin ya ce, "A gaskiya ni ba a zan iya auren wadda bana so ba. Ina ganin kawai Alhaji ka ɗauke ni mu gudu mu je wani wajen daban a ɗaura mana aure, tunda kai kaɗai nake so." Da sauri ya katse. "Haba Safina, da hankalin kike wannan maganar? Shikenan dan rai ya ɓaci sai hankali ya gushe? Kwata-kwata wannan ba tunanin kyau ba ne. Bazan iya yarda ki bijirewa iyayenki har in ɗauke ki na kai ki ga wani waje ba." A fusace Safina tace, "Dama Alhaji ba da gaske kake so na ba, ashe ni kaɗai nake wahala. Yanzu ba za ka iya kuɓutar da soyayyar da nake maka ta hanyar amfani da shawarata ba? Idan muka gudu ina rigimar ta lafa sai mu dawo." Ya katse ta da tsauni. "Ba haka ba ne Safina, ni kuwa nake son ki, shiyasa nima bazan iya cutar da ke ba. Yin shawarar ki ta hanyar guduwa da ke cutarwa ce a gare ni. Ni bazan goyi bayan ki bijirewa maganar iyayenki ba, domin haka zan iya nisanta da rahamar Ubangiji. Ni kuma bazan so haka ba. Na san iyayenki ba za su zaɓar miki abin da zai cutar da ke ba, tunda suna son ki. Ya ɗan nisa kaɗan, ni musulmi ne kuma na yarda da ƙaddara da ma can Allah ya tsara ki ba ta bace. Babu abin da zan ce miki sai dai na ce miki ina miki fatan alkhairi. A ƙarshe ina miki nasiha da ki bi abin da suke so don neman yardar Allah. Ina fatan zaki maida komai ba komai ba har ga Allah daga ɓangare na babu komai na. Ina fatan idan lokacin aure yayi zaki gayyace ni." Yayi masa sallama ya buɗe mota shi ya shiga ya tafi cikin juyayi. Kunya da nadamar abin da tayi suka baibaye ta. Jima ta tsaya a ƙofar gida tana juya abin da tayi wa Alhaji Nura kafin daga bisani ta juya da zuwa koma gida hannunta riƙe ofis ta kira Alhaji ya shiga wayarta. Bayan shigar ta gida a tsorace ta ɗaga, tana tsoron ko wani abu ya gano game da ita. Ashe ya kira ta ne domin yayi mata tuni akan aikin da ya samar mata wanda zai je tayi report ɗin ranar Monday domin ta fara aiki. A lokacin ma sai da ya ɗauki tsawo yana yi mata nasiha har sai da ta tabbatar ya gamsu zata yi haƙuri ta karɓi iyayen nata suka yi mata. Tuni ta yanke takaicin abin da tayi wa Alhaji ta dafa karatun aikin ta shine mantar da shi, ta shiga shirye-shiryen ta na fara aiki. Har tsawon sati guda rabuwarta da amma ta kasa tunkarar Iman da maganar aure. Tana ganin a matsayin ta na mace ba ita ya kamata su mai masa maganar aure ba, dan idan tayi haka tamkar zata zubar da ajinta ne. Ganin lokaci na ƙara ƙure mata sai ta tuntuɓi abokin shawarar ta Nafisa domin ko ta kai Nafisa sanin halin da take ciki ba. Har gida taje ta same ta. Bayan an gaishe gaishe irin na amana sai tace, "Ni kam Nafisa kamar jira ake na gama karatu bautar ƙasar nan a min ce akan na maganar aure. Kowa ya matsa ya ga nayi aure ba tare da damuwar." Nafisa tace, "To meye abin damuwa? Ko da kika Iman a hannunki, ki masa magana kawai ya turo a sa maka ranar biki. Matsalar ke yanzu Iman ya ƙi yi min zancen aure, balle har ya turo iyayensa a tsaida lokacin biki. Ni tunda muke tare da shi har bai taɓa yi min zancen aure ba. Kin ga kuwa bai dace na fara yi masa magana ba ai, sai yaga kamar roƙon shi nake da rana." Ta ji tsaki takaici. "Idan kika yi wani abu sai ki ba haushi, ke kamar ba mace ba, baki san yadda zaki masa magana a fakaice ba. Idan ta hanyar ba zaki faɗa masa ba, to soyayya me kuke yi? Daman ba lokacin kuke jira ba, kuma tunda yanzu ya zo me kuke jira? Kawai kice masa iyaye sun ce ki fito da miji." Fina tayi murmushi, haka ne kuwa za a yi. Dama murna ta bar gidan su Nafisa da ke ganin ta samu maganar matsalar ta wurin abin da ma duk lokacin da wani shiga mata duhu, Nafisa ce take zame mata fitila da zata bata damar fitowa daga duhu. Bata yi ƙasa a gwiwa ba, washe gari ta kira shi a waya ta sanar masa tana son ganin sa. Ko cikin gaggawa, cikin Hausar da ya soma ƙwarewa, ya ce mata, "Ko akwai wani case mai gishiri ne?" Tayi dariya, "Wani mai yaji ne."
Yanzu na isa ofis, amma ki same ni a waiting room don ban karya ba, tace. Tun minti 20 Allah na nan ta shirya ta fita, ta tarar da shi har yayi musu book tebur, shi an kawo masa small hatta da dankali, sai banana shima masu tsada. Ita kuwa sabida zancen da yake cinta a ranar duk bata kula da abu kawo mata ba. Ita kuwa burinta su tsayar da ranar da iyayenta zasu je gidansu ayi komai a gama. Shi kuwa babu abin da ya dame shi, kawai yake ci, yayin da ta ƙura masa ido tana nazarin shi, tana ƙissima irin kyawun yaran da zata haifa idan tayi nasarar auren shi, domin Iman ya haɗu. Sai ya ci ya ƙoshi yayi ya share baki da sannan ya dube ta. "Yauwa, ina sauraron ki, faɗa min abin da ya faru kike nema haka. Ko gida baki zan raka ki." Ta dube ta gama fahimtar shi a garin muje biki ne, shi yasa yafi son yawa da son sanin al'adun Hausawa, duk da ba wannan ce maganar za su yi ba muhimmanci a tsakanin su. To ai ba san ma ta inda zan fara ba. Shin ko sai ya ce da ita, "Ki fara ko ina ma zan yanzu ina jin Hausa sosai kuma ina ganewa." Ta fara magana tana nuna kanta kamar mai yin kwatance. Al'adar Hausan mu, da zarar mace ta kai shekara 15 akan yi ƙoƙarin aurar da ita, wasu ma tun kafin ta kai haka ake mata aure. To amma ni kasancewar babana yana ra'ayin karatu mai zurfi yasa ya bar ni na ci gaba da karatu har na fara aiki. Shine babana ya fito da miji bai ƙaru da komai cikin tata ba. Cikin rashin kulawa da zancen nata ya ce, "To me kike jira? Ki fitar da shi mana." Tayi dariya, "Ai shiyasa na faɗa maka dan kayi gaggawar zuwa ku gana da baba." Shima dariya, "Au ni har da ni za a bayar da auren naki? To wa kike samun mana a cikin samarin naki? Wa kike fidda?" Cikin rashin fahimtar inda ya dosa tace, "Ban gane me kake nufi ba Iman. Ina maka zancen kaje ka turo magabatan ka kai kuma kana faman wai zaka bada aure na. To wa zaka bawa? Ni da wasu ne bayan kai?" Iman ya zaro ido cikin matsantsan mamaki yace, "Safina, you are so ni kike zaɓa, ni zaki kai wa mahaifinki a matsayin miji? Daman sona kike yi? To me yasa tun farko baki faɗa min ba kika bar ni a range?" Tsaye gabanta yana dukan uku. "Me kike faɗa min ne? Idan ba soyayya muke ba, me muke yi tun tsawon lokacin nan?" Ya ɗaga hannayen a matsayin sa na mai son wanke kansa yace, "Friend, ban ce ina son ki ba. A ɗauke ki ƙanwa ni saboda kina burge ni. A tsakanin mu muna daɗe muna abota, me yasa zaki juya alaƙar zuwa ga soyayya? Ina da friend, zan koya zan auri Nahal, ƴar ƙanwar Amina ce." Duk ce kamar zancen nata ya rikita shi, sabida a iya zaman shi da Safina bai taɓa cewa yana son ta ba, kawai yana zaune da ita ne sabida bai yi zaton an samu ƴan mata Hausawa wayayyu haka ba, kuma yana ganin don yayi abota da ita babu wani abu, don yana matuƙar son ya ji Hausa sosai kuma ya san al'adun Hausa, ita kuma Bahaushiya ce mai laifi. Ta kai matuƙar fusata da jin abin da yake cewa, cikin tsiwa da fara mayar masa da martani. "Kar ka raina min hankali mana. Kar ka maida ni wata wacce bata san abin da take yi ba. Dube ni da kyau, na fi ƙarfin ka wulaƙanta ni. Babu ta inda Allah ya rage ni. Ina son ka fidda inda ke ajiye ni." Tuntuni ya gama kiɗima wai saboda yadda ya ga tana magana, shi kuma bai ɗaukar zafi a cikin zancen ba, don haka ya sake nanata mata matsayinta a wajen shi. "You are friend nake da ita, ke abokiya ce ta ƙwarai. Kar ka raina min wayo mana. Kana nufin duk hidimomin da kake min sabida ina matsayin ƙawarka kawai kake min? To ka sani ni ba macen da zaka yaudara bace, don haka ka fita harkata, bani ba kai har abada." Cikin mamaki yace, "Safina, kar kiyi haka, kada ki manta mu fa abokai ne. Ina son ki da abota sosai, ina son zama tare da ke. To meye amfanin so in dai ba aure zaka yi ba?" Bata jira ya bata amsar tambayar ta ba, ta figi jakar tayi gaba tana huce tamkar yunwa ta ci zakanya ta bar wajen saboda ta lura matuƙar ta cigaba da tsayawa tare da shi, to babu shakka baƙin ciki zai cigaba da cusa mata cikin maganganun. Babu abin da yake buƙata illa taji ya ce wai yana son ta, amma da abota baya son ta rabuwa da ita. Ya biyo ta cikin damuwa yana ta kwaɗa mata kira, amma tamkar ba ita yake ba. Ta ƙi juyowa, tsayawa yayi cikin rashin abin yayi yana tsaki. Tafe take tamkar wata sabuwar mahaukaciya, gaba ɗaya hankalinta ya tashi, amma in ya cuce ta ya gama da ita. Ban taɓa Yaudara take da cewa ba sai yau yanzu. Ashe haka mutanen da na yaudara suke. Yau yaudara ta ci gida, abin da nake har ya zo kaina, ni kuwa na shiga uku, ya zan yi da rayuwata? Na riga na gama yayata zancen zan auri Iman Balarabe, ashe ni kaɗai nake biliyana ban sani ba. Shin da wane ido zan kalli iyayena da na sauran jama'ar da suke son ni? Ina tunanin ƙwaƙwalwata ya tsaya, bata san yadda zata tunkari iyayenta game da batun ba, gashi ita ko ba wani gare ta hannu ba balle har ta kawo miyar gurbin Iman da shi. Tun tar ƙurus tunaninta ta faman samun mijin aure irin wanda take mafarkin samu a rayuwarta. Banda tunanin da zugi babu abinda zuciya take yi da idanunta sun san rufe, bata ma san inda take jefa ƙafarta ba. Tana jin kamar tana tafiya akan iska, ba ma ta ankara ba kawai sai ta ji fitacciyar horn ɗin motar da ya bata wata irin sauti mara ma'ana da ke nuna faɗuwa ko a hankali. Ƙwaƙwalwarta ta fara dawowa daidai kuma ganinta ya fara dawowa sosai lokacin da ta zaune take dirshan akan kwaleti, wani mutum yana yi mata sannu. Wai ashe duk tafiyar take yi tsakiyar titi take yin ta ba tare da sanin ta ba. Tun daga nesa mai motar horn tare da rage gudunsa, amma ko gizo bata yi ba. Allah ma ya kiyaye bata to kawai yayi ta faɗa saboda ya riga gudunsa tun daga nesa. Shi kuma mai motar mamaki ya lulluɓe, ga mace har mace tsaleliyar budurwa, amma kuma kamar babu hankali a tare da ita. To idan hankali ba, waye zai shiga tsakiyar titi yana tafiya ba tare da la'akari da motoci za su wuce kowane lokaci ba? Sannu baiwar Allah, fatan dai baki ji ciwo ba. Safina da jikinta kawai rawa saboda faɗuwar girgiza. Kar ka samu damuwa, babu wata a tare da ni. Nan da nan Murtala ta Murtata ta kiɗima, ashe mai hankali ce. Sai a lokacin ya kuma duban sai tafi ga nazarin irin kwalliyar da tayi, shahararren kyau da take da shi irin na kyawun nan. Ganin ta miƙe tana shirin wucewa, sai ya dakatar da ita cewa, baiwar Allah, me zai hana ki zo na kai ki asibiti duba lafiyar ki? Sai ƙaraso kana da duba sai kar ka damu, na ce maka babu wata matsala, ban ji rauni ba. Ta juya don saka tafiya sai ita, amma zaki amince da kin shiga mota na kai ki gida, don na lura akwai nazari ke. Ban jira abin da ta ce ba, ya zagaya ya buɗe mata mota ta faɗa. Bismillah. Babu musu ta je ta shiga, ya maida rufe. Dalilin biyu ne suka sa ta shiga mota. Na farko dai a kiɗime take don bata san titin da take kai ba. Dalili na biyu kuma ta lura yana da naci, shi yasa ta shiga, don in ma ba rabuwa zai da ita ba, nacin zai gaba da yi mata. Bayan ya shiga mota ya zauna, sai ya tambaye unguwar, ta sanar da shi ya je suka fara tafiya. Tana da tafiya kawai suka yi, babu wanda ya ce wa kowa komai. Zuwa wani lokaci kan juya ce a ransa yana yabawa da tsabar kyawunta. Can dai yayi ta maza ya ce, gashi kuma ban sunan Hajiya, ko zan iya sani? Ta amsa mata a taƙaice yana murmushi ya ce, sunana Daɗi. Yayi zaton zai ce wani abu kuma sai tayi murmushi ya ba sunan nata da yayi, amma ko juyawa bata yi ba. Haka ya bashi damar ɗorawa da cewa, shin me ya faru da ke ne na ga ki a birkice har kina kan titi kina tafiya ba tare da lura da ababen hawa ba? Ta kalle shi da sauri tana mamaki, ashe haka yanayin ya koma har idan kowa ya gani zai gane bana cikin hayyacina. Za ta yi wa tambaya, amma a zahiri bata ce masa komai ba, sai ma idonta da tayi saurin ɗaukewa daga kanshi ta maida su zuwa kallon hanya. Haba, mutuwa aka yi muku ko kuma wani abu aka faɗa miki wanda ya girgiza ki shi yasa kike fita daga hayyacin ki? Babu ko ɗaya, kawai tsautsayin Allah ya kawo wanda baya wuce ranarsa. Bai gamsa amsa tashi ba ya ce, duk da haka dai an ganki an san ke cikin nutsuwa da ba kya jin daɗi ne. Tace eh. Dan iya ƙyale ta da wannan nan tambayoyin ya barta taje ta abin da yake damunta, don har yanzu zuciyarta ƙuna take yi. Shima bai yarda ba ya ce, duk da haka yana da kyau ɗan adam yakan san kanshi haƙuri da dangana duk halin da ya samu kanshi. Ita damuwa bata wani amfani, tana haifar da illa ga lafiyar jiki da ta ƙwaƙwalwa. Ga irin ta nan kina tunane-tunane har kin hau tsakiyar titi ba tare da kin sani ba. Allah ya kiyaye, ba'a san abinda zai faru ba, kamata dinga kula. Ba tare da ta maida hankali akan abinda ya faru. Nagode kuma zan kiyaye. Ya jingina ƙofar gidan sannan ya bata kwamfuta card ɗinta suka yi sallama bai tare da ko sunan shi ta sani ba. Katin daga rubutun Agent Nuhu Ingi, akwai lambobin wayarsa guda biyu a jiki da address shine a gidan da na ofis. Ta hanyar da zata bi don ƙoƙarin ta Aron kanta walwala da nishaɗi ta samu fuskar ta ta bi ta har inda ta shiga halin take ciki. Aka kallo inda ta yi mata ta gane tana cikin damuwa. Ko da ta tambaye ta abin da yake damunta, ta ce wai cikinta ne yake ciwo. Inna ta ce mata tashi ta magani ta kwanta. Da ta kwanta babu abin da take tunani sai hanyar da ta rama cin mutuncin da Iman ya yi mata. Tunda take a duniya babu mutumin da ya taɓa zo tozarta ta irin shi, sai dai ta rasa hanyar da zata raina haka. Ganin wannan ba zai fishe ta, ta koma neman hanyar da zata faɗawa su Baba cewa sun rabu da Iman. Kai abin kunya zata iya ba, gara ta yi shiru zuwa lokacin da zata samu hanya. Zata samu ko Alhaji Nuhu zata nemo ya dawo, amma ina tayi haka ai kanta kuma a jikinta zai zube. Ita mahaifiyar jiran ce, don haka cikin ƙanƙanin lokaci wasu ma su fito mata, sai ta zaɓa ta darje, amma zata taɓa barin garin su ta rabu Inna, don haka samu kunyar duniya ma kaɗai ta ishe ta, sai a yi mata dariya a ce ta fara ganin sakamakon irin abin da ta yi wa maza a zamanta. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu.